So saboda haka kenan ashe malam ya ce kumfa anzir, amma Allah ya yi tahdidin shekaru nawa ne? Saboda haka 'yan Najeriya yanzu malamansu da suke karantarwa in sun shekara 40, saboda su ba annabawa ba ne, Allah baya musu wahayi, ya halatta kina kafirta saboda wannan?
A in sun shekara 100 ma suna yi, in dai ba su yi kafirci shi ke shi ne kawai maganar ba, in dai ba su yi ba shi ke.
A'a.
Kai yanzu kana yi, kai yanzu aka ce ba ka yi, kana yi da zuciyanka da baki ko?
To ai yanzu tsakanin mu da kai, Afuwan.
Idan suna da baki ba matsala. Shekara 200 ma suna yi.
Yanzu dai alhamdulillahi, na gode wa Allah da yake a yau Allah ya sa akwai 'yan Najeriya da yawa haddani an samu ni, dan ni ma da kaina da kilibin da an ce mu mushriki ne ni, amma kuma na inkari.
To ai abin da yasa sai ka tambaye za ka ce maka mushriki.
Da sauran al'ummar musulmi.
A'a, kai din ne ka
A'a, al'ummar musulmi ma duka 'yan Najeriya ai muna wakiltar su ne ana.
Zai kira ya kowa zai kira ya tambaye na shi. Kai Kai Malam Jamilu, lokacin da ake karatu sai ka ce wai ba ma shan ruwa, wai ruwan wa muke sha?
Yawa.
Ruwan 'yan demokradiyya. Mun gwamka ce subhanallahi, ai demokradiyya ba su da ruwa, ai Allah ne yake da ruwa. Idan ka ɗauka halittar Allah ka ba wani, sunanka me? Mushriki, arne, musamman ma malami.
Ina aya? Ina aya? A'a, ba shi ya kawo aya. Ba shi ya kawo ayan da aka ce idan mutum ya ce ka sha ruwan demokrasi ka zamo arni. Kawo aya. Kawo aya. Inda aka ce idan ka sha ruwa za ka kawo ka zamo mushriki ka zamo.
To Alhamdulillah, gaskiya malami ƙoƙari sosai da bai wahalantar da mu ba. Ya faɗa cewa ita barna kawar da ita ake yi, ya kawo hanyoyin da manzon Allah ya lissafa.
Ba wannan ne muke yi ba.
Saboda haka yanzu yan uwa za mu tafi tambaya na biyu, wanda shi ma malam iya mana adalci irin wannan, to alhamdulillah zama zai sauƙi. Maganar na biyu shine me yasa mutum ya shirka ya san shirka ne ba za a kafirta shi ba? Bismillah malam.
Babu aya. To alhamdulillah babu aya. Ya tabbata ai masu saurare kuna kallo ai ko? Kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu, ku yi haƙuri, ku dan saurara. Ku yi haƙuri. Allah madaukakin sarki ya ba mu hankali na tantance abubuwa wanda za mu iya zage tsakanin ƙarya da gaskiya. Allah shi ya faɗa bal naqzifu bil haqqi alal batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum alwailu mimma tasifun. Ya tabbata malam bai da ayan da aka ce idan mutum ya ce ruwa na demokrasi ne arne ne, kenan ya kafurta ni da sauran waɗanda suka yi magana irin nawa bisa aljihunsa. Wannan haka ne, bai da aya akan haka. Yawa, to shine alhamdulillah. Sai tambaya na biyu. Ya datsa wancan tattaunawa tunda ba mu kai ta zuwa ga gaci ba, amma alhamdulillah tunda kowa mai hankali ne a cikinmu ya fahimci ina aka dosa kuma ina ake so a ji. Ƙarin bayani da zan yi kafin in ba shi amsa akan kawar da abu. Kawar da abu yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi jumlatan wahida akan abu ba, to baka da dama ka zo kai jumlace shi a waje guda kai idan baka da nassi sarihi wanda yake nuni akan wannan cikin Qur'ani ko hadisi. Ana iya shiga cikin barna, sai dai bukatuwa takan iya kaiwa a shiga cikin wannan barna din. Allah madaukakin sarki akan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa da Allah ya tashi raino sai ya ɗaura rainonsa a hannun wanda ya ce Allah ne shi. Ya sha ruwa na gidan fir'aunanci, aka raine shi a gidan fir'aunanci, kuma ya taso, kuma ya kawar da mene? Ku saurara, ya kawar da mulkin fir'aunanci. Qur'ani yana faɗa mana cewa alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin. Qala fa'altuha idhaw wa ana min ad-dallin fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani minal mursalin. Annabi Musa fir'auna yake masa, Annabi Musa ne fir'auna yake masa gori, ya ce alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin. Har fir'auna yake cewa Annabi Musa kafiri ne, alhalin fir'aunan a gidan Allah cikin hikimarsa ya ɗauko Allah mai sama mai ƙasa mai Qur'ani, shine wadda ya ɗaura rainon Annabi Musa a hannun wa? A hannun fir'auna arni. Fir'aunan nan dai da ya ce ana rabbukumul a'la. To kuma ita so ya zo ya rusa. Kenan ashe idan muka yi dubi da wannan ayan, zai iya yiwuwa mu samu kanmu a cikin kafirci, ba mu yi imani da ita ba, kuma mu taso domin da ƙuduri na cewa dan mu taso mu girma kamar yadda Annabi Musa ya girma ya ƙarfi, Ko mu zo mu kawar da ita da nassin Qur'ani. Wannan kenan abu na farko. Abu na biyu, wannan mutumin wa kana rajulun mu'min min ali fir'aun yaktumu imanahu ataktuluna rajulan ay yaqula rabbi Allah. Mutum ne wanda musulmi ne da ya ɓoye, musulmi ne ya ɓoye imaninsa, yake rayuwa ƙarƙashin gwamnatin kafirci, gwamnatin da take cewa Allah ita ce Allah, ita ce gwamnatin Fir'auna. Amma Allah madaukakin sarki ya ɓoye masa a cikin Alkur'ani mai girma. Saboda haka kenan ashe muna iya samun mutum ya shiga cikin wannan kafircin, sai dai za a duba nawayarsa, wace irin niyya ce niyyarsa, ita da ta tantance. Allah, manzo Allah ya faɗa, innamal a'malu binniyat. Niyyarsa ita da ta tantance. Kai yanzu baka da daman ka zo ka ce masa haka kawai shi kafiri ne saboda ya shiga, sai ka tambaye shi, shin yayi imani da wannan abun a matsayin kuduri ne ko kuma yaya, ko kuma wani abu makamancin haka. To wannan shine karin bayanin da nake son yi, nukuta na ƙarshe akan wannan babin. Malam kona da abin cewa.
Abin cewa da yawa kuwa. Na'am, ya kawo labarin Annabi Musa. To amma kuma kamar malam sauka kan ka'ida, manzo Allah ya ce mara aminkum munkaran. Manzo Allah ya ce wanda ya ga munkari ya me ya canja, bai ce a shiga ba. Sannan tambayan da zama malam zai iya bani amsa a nan, ba sai an bashi an magana ba. Da Allah, Annabi Musa ya yi shirka ne?
Annabi Musa ya taso ƙarƙashin shirka, su mu ma ba shirka muke yi ba.
Ai tambaya ɗaya ce, Annabi Musa ya yi shirka?
Amsan shine mu ma ba shirka muke yi.
Ba da ku nake ba, Annabi Musa ya yi shirka?
Annabi Musa kowa ya san ba mushriki ba ne wannan.
A'a, Annabi Musa ya yi shirka eh ko a'a?
Tambayan da take na hankali ai ba yin ta.
Babu amsa. To sai na gaba. Mu'mini ali fir'auna shi ma ya yi shirka ne?
Shi da mushriki ne.
A'a, tambaya ne, ya yi shirka ne?
Da mushriki ne.
A'a, wani shirka ya faɗa man shirkan da yi.
Gashi nan annabi mai fir'auna ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Shi ma yana cikin su, musulunta yi.
A'a, mu'mini ali fir'auna shirka, wani shirka ya ba ta mana.
Nassin Qur'ani ya tabbatar da shi ba musulmi ba ne, musulunta yi.
A nassun Qur'ani ya tabbatar cewa mushriki ne.
Nassin Qur'ani amma bai tabbatar da duk wani wanda ba duk wani wanda yake cikin Misra
Ya ta tsaya malam, ni ba dole sai ka ban amsa ba, ba dole sai ka ban amsa ba, tambaya ya isa, ai masu hankali suke saurara. Mu'mini ali fir'auna mushriki ne ko mumini ne?
Mumini ne, amma mushriki ne, musulunta yi.
A'a, to kawo aya.
A gashi nan an Fir'auna ai ce musu yake a cikin mutanen garin Madina, a cikin mutanen garin Misra, ma alimtu lakum min ilahin ghairi.
Fir'auna ya faɗa ko mumini ali fir'auna?
Ya gwada cewa shi ba cikin al'ummar ne.
A'a, Fir'auna ya faɗa yanzu.
Allah madaukakin sarki, dan tsaya, dan tsaya, dan yi shiru. Allah madaukakin sarki bai faɗa? Allah madaukakin sarki ya ce da ya kawo bayani alam
Kaka ba shi zai.
Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin, qala fa'altu idhan wa ana min ad-dhalin, fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin. Sai Allah ya ce wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abata bani Isra'il. Ya gwada da ba addini suke yi ba, sai da aka zo tukuna suka musulunta, sai da suka tukuna suka musulunta. Wa za wa ne wannan?
Wanda muna magana kan mu'mini ali fir'auna yayi shirka, ya haƙuri, ya haƙuri, yayi shirka ko bai yi ba?
Qur'ani ya tabbatar da ba musulmi ba ne, musulunta yi.
Yayi shirka ko bai yi ba?
Yayi mana, gashi nan da nasin Qur'ani.
Eh, nasin Qur'ani ya tabbata ya shirka.
Mutanen garin Misra.
Yanzu tsaya, yanzu tsaya, yanzu tsaya. Da Allah, in aka samu boka anguwan nan. A'a, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ba ruwanka, ba ruwanka. Da Allah, da Allah, yanzu da Allah. Akwai misali, akwai boka nan anguwan. Da Allah, masu hankali suke ji, ni ba dole sai ka matsa ka ban amsa ba. Saboda ana da mutane ne. Ni ka gama bani amsa tuntuni ne. Da Allah, boka na anguwan sai yayi bokanci, yayi tsafi, ya shafe mu?
A wannan daban ne. Wannan kiyas ma alfari ne.
To, Fir'auna, ya haƙuri, ya haƙuri. Fir'auna ne, ya haƙuri. Fir'auna ne ya kafirci ko mu'mini ali fir'auna?
Allah ne ya faɗa.
Ya haƙuri.
Misra ba musulmai ba ne.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Fir'auna ne ya kafirci ko mu'mini ali fir'auna, wani ne a cikin?
Allah madaukakin sarki ya ce tumu imani.
Ba matsala, ba sai mutane suna gani ai, ba sai an matsa ba. Ko fahimta? Sai haka Annabi Musa bai kafirci ba. Annabi Musa, mu'mini ali fir'auna bai kafirci ba.
A ina ayan?
Ya haƙuri mana.
Ina ayan da tace bai kafircin ba?
Annabi Musa ya kafirci?
Annabi Musa bai kafirci ba.
Mu'mini ali fir'auna ya kafirci?
Musulunta yi, amma
A'a, mu'mini ali fir'auna ya kafirci?
Ina ayan da ya ce aka
A'a, yayi kafirci.
Yayi musulunta.
Kawo aya, ba shi aya. Mu'mini ali fir'auna ya kafirci ba.
Mu'minu ali fir'auna yana Misra.
Yayi kafirci bari.
Ke cewa suka yi, tsaya mana. Cewa suka yi, kad uzina min qabl wa min ba'di ma ji'tana. Me annabi, me Allah madaukakin sarki ya gaya musu akan haka? Me Annabi Musa ya gaya musu?
A ware shi a ce ban da shi.
Kowa da ya ji mu'minin al-fir'auna bai kafirci ba.
In kuma akwai sarihin aya,
Annabi Musa ya haƙuri, annabi Musa bai kafirci ba, mu'minin al-fir'auna bai kafirci ba, in ji Allah subhanahu wataala.
To kawo aya.
Annabi Musa ya kafirci? Annabi Musa ya kafirci? Ya haƙuri, annabi Musa ya kafirci?
Annabi Musa bai kafirci ba.
Alhamdulillah, kaga mi dai kenan.
A'a, ba mu yi daidai ba.
A'a, ya yi kafirci?
Musa bai yi kafirci ba, Annabi Musa daban, mu'min ali.
Me na ce? Na ce annabi Musa bai kafirci ba, shi ma ya ce bai kafirci ba.
To muna magana Muna magana mu'min ali fir'auna.
Mun gama ai. Mu'minin al-fir'auna ya kafirci?
To ka kawo ayan da yake gwada ya kafirci.
Mu dai Allah ya ce mu bai kafirci ba. So ai na ga maka ba dole sai ni ba haye ba dole sai ka bani ansa. Ai masu hankali ya haƙuri, masu hankali suna kai, za mu je na gaba. Ai mu ba sai abu ne, ai so da mutane muke yi. Yawa. Abu na gaba shine cewa wai mutum idan yayi kafirci sai an tambaye shi da niyya yayi kafirci. Cewa idan mutum yayi kafirci sai an tambaye shi me da niyya, kamar wanda zai shiga babu mu na gaba ne, ba wannan ba. Na'am, na'am, an gama wannan. Sai tambayan da na masa, me yasa mutum ya kafirci ba za a kira shi kafiri ba? Kuma ya san yayi kafirci ba, ba za a kira shi kafiri ba kaji.
Jai. Allah madaukakin malam tambayansa kai da yayi cewa me yasa idan mutum yayi kafirci ba za a ce masa kafiri ba? Eh, idan mutum yayi kafirci ba za a ce masa kafiri ba sai idan an samu nasi sarihi da ke gwada abin da yayi ɗin nan kafirci ne, saboda akwai dawabit, akwai shurut. To amma shi kaman malam shi ahlus sunna ne wanda bai yarda da maganar salaf ba.
Ba shi tambaye.
Kar ka samu baki a magana na.
Me yasa?
Bayani ai nake yi.
A'a, me yasa?
An hana bayani ne?
Ya haƙuri, ai.
Bayan aya da hadisi ba kai kana bayani ba?
Yi bayani. Bismillah.
Shi mutum ne wanda bai salafi ne amma bai yarda da maganganun salaf ba. Da ya amince da maganganun salaf, da sai in gwada masa a cikin maganganun salaf inda suka tabbatar da dawabidu tabdi'i, dawabidu takfir. Ta ma bai yadda ba. In kuma ya yadda, to yanzu ya ce mana ya yadda, sai in kawo, in buɗe littafi sai in karanta masa.
Ba aya ba hadisi kenan.
A'a, ban ce ba aya ba hadisi ba, wata nukuta ne na maka magana.
Tambaya sai ka ba. Ba aya ba hadisi da Allah ya cewa mutum ya kafirci ba.
Akwai.
Bismillah.
Kenan baka yadda a kawo maganganun magabatan ba? Ni ma baka bani amsa na ba kuma ka sake tambaya na ai.
Sharaɗin zama mai muka ce malam ummati na mana.
To ka ba mu amsa mana tunda yanzu muna alkitabu was sunna ai ala fahmi salaf ne.
Je nan ba mu inda muka da kitabu sunna ko kuma kowa ya ji.
To kai salafi ne wanda bai yarda da maganganun magabata ba, ba ruwansa da su Imamu Malik, ya kori su Imamu Ahmad, ba ruwan shi da su. To alhamdulillah. To ga hadisi na. Waye ce ba aya? Waye ce ba hadisi? Akwai hadisi.
Bismillah. Da manzo Allah ya ce dan mutum
Manzon Allah sallallahu, saurara mala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisi ingantacce a Bukhari da Muslim wanda wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake magana sai ya ce masha Allah summa ita. Ya ce ya ai manzon Allah, Allah ya so sa'annan kai ma ka so, kai ma ka so Allah ya so. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ataj'alani lillahi niddan, yanzu zaka sanya ni wa Allah kishiya? Sanya wa Allah kishiya menene shi? Shirka ne. Amma manzon Allah bai ce masa kai mushriki ba ne. Kaulin da ya faɗa shirka ne, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce masa kai mushriki ba ne. Sai ya ce masa mene? Ataj'alani lillahi niddan, yanzu zaka sanya ni a matsayin wa Allah kishiya? Hadisi ne ingantacce, amma manzo Allah sallallahu alaihi bai ce masa kai mushriki ba ne ba. Wannan ya gwada kenan ashe mutum na iya yin aikin shirka amma ba za a ce masa mushriki ba ne ba, da nassi sarihi, da nassi sarihi akan wannan. Saboda haka idan akwai nassi da malam yake da shi wanda ya tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi mutumin da ya je aikata aikin shirka kai tsaye yake kallonsa ya ce masa mushriki, to bismillah, malam zai kawo mana. Yawa, wannan kenan.
Na'am. Isori, isori.
Ina ga yana ci gaba da tafiya ko?
Ba matsala. Na'am.
Ana gani ai, za ka yi ci.
To na'am.
Yanzu dai babu aya ba hadisi da manzon Allah ya ce idan mutum ya shirka ba za a kira shi kafiri ba.
A'a.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ai da kace a hadisin manzon Allah ya ce ba za a kira shi kafiri ba.
Ina manzo Allah ya ce masa kafiri? Yayi kafirci, yayi shirka ne ba a gaban sa.
To Ai baka ji tambaya na ba. Aya ko hadisi da Allah ya ce idan mutum yayi kafirci ba za a kira shi kafiri ba?
Na kawo hadisi.
Ko hadisi. Me hadisin ya ce?
Ataj'alani lillahi niddan, shin zaka sanya ni kishiya wa Allah? Amma manzon Allah bai ce masa kai mushriki ba ne. Shine sai ka kawo inda manzon Allah ya ce wani mushriki kai yanzu. Shine magana.
To ni kuma zan kawo ayan Qur'ani da wani ya shirka Allah ya kira shi me? Ka yi kafirci Allah ya kira shi me? Kafiri. Ka ji da Qur'ani ko?
Kana kokonto da Qur'ani kenan. Ka san kana kokonto da abu kakan gwada cewa
Tambayar ka nake. Ga inda wani ya sa wa Allah kishiya, Allah ya me? Ya kafirta shi. Allah yake cewa waja'ala lillahi andadan liyudilla an sabilihi qul tamatta' bi kufrika qalila innaka min ashabin nar.
Wannan ayan Qur'ani ne kuwa?
Allah yake cewa
A dan sake maimaita abu.
Allah yake cewa ya sanya wa Allah kishiyoyi sai da ya bata. Ya haƙuri, ya haƙuri, bayan da nake.
Ayan Qur'ani fa, Qur'ani.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ni nake bayani.
Wannan ayan babu ita a cikin Qur'ani.
To shikenan, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, dan Allah ku bari. Ya haƙuri. A'a, ya haƙuri.
Sake karanta.
Ba zan sake karanta ba, shi zai tabbatar. Dan Allah ku shiru mana. Ku canja musu wajen zama. Ku canja musu wajen zama tunda za ka ce ku canja wajen zama. Ku canja musu wajen zama.
A'a, ayan Qur'ani, saurara. Na da shi.
Fahimta ne aka.
Shi za ka ce a canja musu wajen zama, a canja musu. Mu ba mu fada ba sai.
A saurara, a saurara, yan uwa, da ku yi haƙuri.
Da Allah ku yi haƙuri.
Inkari ne akan wannan aya, saboda ayan Qur'ani ba a karanta ta da bima a ma ma'ana.
Ya haƙuri da Allah. Ya haƙuri. Ya haƙuri, ya
Ayan Qur'ani dole a karanta ta yadda Allah ya sauka.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ni ina da jama'a yadda ta karanta.
Ba zan yi.
Sai a karanta mana ita da kyau.
Wanda yake tantama, ya haƙuri, wanda yake tantama aya ce ko ba aya ba ce, Suratul Zumar aya ta 8. Mai Qur'ani yanzu ya buɗe sai ya karanta a kansa. Allah yake cewa ya sanya wa Allah, ya sa wa Allah kishiyoyi.
A in ba za ta karanta ba gaskiya ne, Ustaz, ba za ta karanta ba kenan.
Ta za na ce ka karanta.
Ya shi ba zan karanta ba, wanda yake buƙata ya karanta ko bai da.
Hujja ne nake buƙata.
Sai Allah yake A ba ruwa, ka karanta wa ko Allah ga mishi Zumar aya ta nawa?
Ba za a iya karanta mu ba.
Ta 8.
A karanta malam, a karanta, a karanta aya, a karanta ta, mu ba mu ci ta ba. A karanta ta ayan Qur'ani ta fito.
Na'am. Waja'ala lillahi andadan liyudilla an sabilihi qul tamatta' bi kufrika qalila innaka min ashabin nar. Zumar aya ta 8. Allah yake cewa ya sa wa Allah kishiyoyi dan ya bata kan hanya. Allah ya ce ka ji daɗi da kafircinka kaɗan, lalle kai dan wutan jahannama ne.
Wa ya fassara wa Allah?
Na'am, aya ya haƙuri da Allah, ya haƙuri da Allah, ya haƙuri da Allah, ya haƙuri. Gashi Allah wani ya samu Allah kishiya, Allah ya kafirta shi, kuma Allah ya tabbatar me dan wutan jahannama ne. To wannan shine Allah ya
Waye ne shi din? Abinda ban yarda da shi ba, afwan malam. A taƙaice dai a aya a cikin suratul Zumar kace ko? Aya na nawa kace? Wanda ka karanta? Dan ni dai na san aya na nawa? Aya ta 8. To ni abinda na ji anya a cikin suratul Zumar aya ta 8, malam ba zai duba suratul Zumar aya ta 8 nan ba kuwa? Saboda ni abinda na gani a suratul Zumar a aya ta 8 a Alqur'ani mai girma wanda Allah ya saukar, Qur'anin da Allah ya saukar. Allah madaukakin sarki cewa yayi ba wajahala ya ce ba, cewa yayi waja'ala. Waja'ala lillahi andadan liyudilla an sabili. Haka Allah ya faɗa. Amma furucin bakin malam ni abinda na ji wajahala, shi yasa nace muku wannan ba ayin Qur'ani ba ne. Yawa.
Ayan Qur'ani ba a karanta ta fi ma yurwi, dole a karanta ta akan abin da ya shafi wannan. Abin da na ji kenan, shi yasa nake inkari wannan ba ayan Qur'ani ba ne. Wa ja'ala lillahi andadan liyudilla an sabili. Sai Allah ya ce qul tamatta bi kufrika qalila innaka min ashabin nar. Wannan ayan kafin ita mai Allah madaukakin sarki ya faɗa, wa iza massal insana durrun da'a rabbahu muniban ilai. A'a, wannan fage na ne, ai an zo kaina mala.
Kai ka ce na tambaye ka ina Allah ya ce mutum ya kafirce za a kafirta shi ba. Ba aya ba, sai ka wancan hadisi.
Wancan hadisin.
Yawa, sai ya ce maka ga inda Allah mutum ya kafirci Allah ya kafirta shi.
Eh, Allah ya ce kafiri ne.
Ba ka amsa, ai ba kai baya ba.
Okay, na yanzu nan wajen yadda ka fassara wa ja'ala lillahi andada, mutum ya sanya wa Allah kishiya, liyudilla an sabilihi, domin ya kauce wa hanyar Allah. Qul tamatta, sai Allah ya ce ji, qul ka gaya musu, tamatta bi kufrika qalila, ka ji daɗi da kafircin kaɗan kaɗan, innaka min ashabin nar, lalle kai dan wuta ne. Anan Allah waye faɗa? Da wa Allah yake yi? Shiwa.
Kai ba mu da Allah.
Shiwa waye? Shiwa. Idan muka ce shiwa waye ne, da wa ake yi? Da wa ake yi? Shin Allah madaukakin sarki ya yi itilakin wani mutum ɗaya ko wanda yake kan wani tsari a nan wajen sai ya ce shi ma kafiri ne, ya ji daɗinsa irin wannan? Idan malam ya ɗauko wannan ayan ya ɗaura ta saboda masu bin demokarasi, to wa yake da shi wanda ya faɗi irin wannan? Tunda a cikin ta babu ishara akan cewa Allah yana nufin cewa demokarasi ne a nan wajen idan an yi ta matsayin kafirci. Yawa, wannan shi ne bayanin. So don haka wannan ayan wa take itilaki kai tsaye?
Malam, kamar ka dan sauka ba. Muna Ai ba ka demokarasi ai mun ga mun tona.
Ban sauka ba.
Amma kai me yasa mutum ya kafirci za ka kafirta shi?
Idan mutum yayi kafirci ba za a kafirta shi ba. Yanzu wannan mutumin tatliqil muayyan Allah yake a nan wajen ko kuma?
Wannan kai ta shafa. Ni ya ka.
Okay. Oh, to shikenan, shikenan. Ya tabbata kenan. A to ai abu mai sauƙi ne. Ya tabbata fassara ne da take fitowa daga aljihunka a Suleja a Gajiri. Kai ne kake da daman ka fassara aya yadda kaga dama, ka kafurta wanda kake so, ka tabbatar da wanda kake so a cikin musulunci. Amma Allah madaukakin sarki a nan wajen waye ya ce masa kafiri? Wannan tatliqul am ne. An ce waje ala lillahi andada, ya sanya wa Allah kishiya, waye shi din? Sai Allah ya ce mutum bayan ya musulunta, ina a ina Allah ya faɗi wannan? Babu a cikin nan. Sai Allah ya ce li yudilla an sabilihi, domin ya batar da mutane akan hanyar Allah. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu ya manzon Allah, duk masu irin wannan, tamatta bi kufrika qalilan, duk wanda ya sanya wa Allah kishiya ga magari amma to ya ji daɗi ɗan kaɗan, innaka min ashabin nar, kai ɗan wuta ne. Allah yake da daman ya ce mu da ɗan wuta ne. Yanzu kai baka isa ka ce mu da ɗan wuta ba, baka isa ba. Yawa. To wannan ayan abin da nake faɗa tana itilaki ne na am. Idan kuma ta yi nuni akan wani mutum wanda ya wani abu wanda Allah madaukakin sarki ya faɗe shi, shine ake magana da shi, malam ya kawo a cikin ayan. Kamar yadda wancan hadisin mutum ne ya ce ya ce sha Allahu summa shi'ita, Allah ya so sannan kai ka so ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce masa ataj'alani lillahi niddan, shin zaka sanya ni kishiyan Allah? Kaga mutumin yana nan, shi yayi aka masa gyara, amma manzo Allah bai ce masa kai mushriki ba ne. To a nan wajen waye ne wanda yake nan din wanda Allah ya ce masa kai ka je ka ji daɗi, kai kafiri ne? Waye shi? Shine tambaya na, malam ya kawo shi, shine tambaya.
Na'am, mun kawo yan Qur'an da Allah ya tabbata cewa duk wanda ya kafirci ana kafirta shi kamar yadda Allah ya a nan. Mun gama wannan insha Allah.
A'a.
Sai mu tafi. To kana ƙarin bayani?
Baka ba da amsa tambaya.
Kana da ƙarin bayani?
Baka da amsa kenan.
Kana da ƙarin bayani?
Ta tabbata ina da ƙarin bayani.
To bismillah.
Ya tabbata kenan bashi da dalili a cikin Qur'ani wadda take ishara akan wani ake nufi a nan wajen. Kenan yana cikin itlaqul am kenan. Kafirci ne na gama gari kawai, ba wani mutum da ake ayyanawa ba. Saboda haka dan mutum ya je ya shiga wani aiki na kafirci, daga yau malam bayi da ayan da zai sake kafirta shi, sai dai ya ce gama gari ya kawo kamar yadda Allah ya kawo. Yawa. In kuma zai iya yin wani bayani shi da bakinsa, to wajibi ne ya yadda da bayanin da malamai suka yi a cikin littattafansu, saboda sun fi shi ilimi.
Hasali ma shi bai kai rutubatul ijtihad ba, ballantana a sa shi a cikin matakin malaman da za su iya mene, da su iya yin ijtihadi a ɗauki karatunsu. Ka ji wannan din sai ka ji na khalaf, na salaf din a cikin littafin Fitnatut Takfir. Ta iya yiwuwa ka tarar da maganganunka wanda za ka yi, tunda ka ce har ni ma idan na faɗi gaskiya za ka yi da to fa lillahi alhamdu. Ku saurara, ya ce lil hukumi bi takfiril muslim shardani. Hukunci na a kafirta musulmi kafin a kafirta shi akwai sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko, ay yaquma dalil ala anna hadha shay mimma yakfur. Sai an samu dalili sarihi wanda ke tabbatar da wannan abun kafirci ne kafin tukunna a kafirta shi. Kaji ɗaya? Na biyu, intibaqul hukum ala man fa'ala dhalik. A gabatar da hukuncin akan wanda ya aikata wannan, bi haisu a gabatar. Intibaq yana iya ɗaukar ma'anar takdima kalmar Larabci, ko baka sani ba? Okay, to bi haisu yakunu aliman, ta hanyar da shi wannan mutumin zai zamo yana da masaniya akan abin da yake kai, bizalika akan wannan, qasidan lahu, yana mai nufin akan kafircin zai yi. Sai an samu wannan. Fa in kana jahilan, idan shi jahili ne, lam yakfur bidhalik, ba a kafirta shi a ce masa shi kafiri ne, saboda yanzu yana nan ne a babin tukunna sai ka tsayar masa da hujja, ka cire masa jahilcin. Kuma wannan abun yan Najeriya nawa ka karantar da su, nawa ka daura su suka fahimci wannan democracy? A'a, bayani nake tambayan ka kai, ba ruwanka da magana na, ba ruwanka da magana ne, ka tsaya ka saurara. Wannan dalilin shine dalilin da yasa yan Najeriya yaushe malamai suka tashi suka shiga lungu, suka shiga saƙo, suka karantar da mutane, suka fahimtar da su akan cewa lalle demokrasin nan in ka kudurce ta a zuciyarka, ka sanya ta kana mai imani da ita, ka zama kafiri. Yaushe aka yi wannan karatun? Mutane sun fahimta? Kuma ka tambayi 'yan Najeriya yanzu, duk wanda yake nan ake gabatar da demokrasin, a kawo masa kuɗin kamfen ya je, a kawo posta haramun ne amma ya karɓa ya je manna, shin ya yi itikadi a zuciyarsa tafi Qur'ani, tafi hadisi, yana mai imani da haka, ya yi yarda da haka? Wannan tambayar ka taɓa wa 'yan Najeriya kafin ka musu idalakin wannan suna, wannan kafircin? To wannan dalilin ya saka ba za a kafirta mutum ba. Wannan kenan akan wannan babin kenan, wannan batu akan as-salaf. Sannan bari yi ishara akan wannan maganan jahilci din. Akwai
Kada ya haƙuri malam, saboda mun tambaya ta bici.
Okay, to amma wannan ya sa ka gamsu kenan?
Yau abin da yasa ake so ka gane bici. Saboda kai yanzu kana shigar da wata cikin wata.
A'a, dan tsaya. Tambayan da kai fa kenan.
Tambayar da
Na baka amsan ka yanzu, ka yadda waɗannan ka'idodin sai sun cika ake kafirta musulmi?
Eh, mutum ya san abu kafirci ne, ya aikata shi, kuma yana sane da hukunci. Kaga shi abin da Malam Nasiruddin Albani faɗa kenan. Kasidarin Ya nufi abin kai tsaye aikata shi.
Sai yana nufi.
Nufi ake nufi. Mu Allah ta'ala ba mu labari. Hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Allah ta'ala ya ce ba ku labarin waɗanda suka yi hasara ayyukansu. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya. Su ne mutanen da suka yi asara ayyukansu tun a rayuwar duniya. Wa hum wawul hali. Alhali su yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. A iya zaton su daidai suke.
Sai aka ce su kafirai ne.
Allah ta'ala ya ce ulaika alladhina kafaru bi ayati wa'inda su ne suka kafirce ayoyin Wa liqa'ihi, da haɗuwa da
Ku saurara.
A daina kabbara.
Wa habitat a'maluhum, ayyukan su suka lalace. Allah ya ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba za mu tsaida musu mizani ba tashin kiyama. Kuma alhali me Ibnu Kathir ya ce a ƙarƙashin wannan ayar min abyan.
Na'am. A ina Ibn Kasir ya faɗa?
Ibnu Kathir buɗe shi min
A'a, kai ya kamata ka zo da shi a tunda ka san za ka yi tambaya.
Ai bari ga malam ilimi, akwai abin da in na faɗa ba dan da yake turo shi tunda littafi
Hakuri, ban da wannan magana, ci gaba, ci gaba da bayani.
Min abyan al-adillati ala khata'i man za'ama anna Allah la yu'adhibu ahadan illa ba'da al-ma'rifati bi dhanbin irtakabahu. Haka kuma Imam Tabari ya faɗa a faɗin Allah ta'ala.
A'a, sai Imamu Tabari ya ce za a kafirta musulmi. Dakata. Dakata. Imamu Tabari tambaya ba ka ce za ka yi.
Allah ne faɗa, Allah ne faɗa.
Allah ne, Allah ya faɗa ya ce sun kafirce.
Kafaru bi ayati rabbi.
Suwa ne?
Wa'anda suke zaton cewa suna kan gaskiya kuma kan bata suke.
Yanzu wa'anda musulman Najeriya da suke kan gaskiya, dan tsaya, wa'anda su suka gaya maka democracy da suke kan gaskiya suke?
Ka tsaya ka ji ma, baka fahimci ayar ba.
A'a, kai dai baka fahimta ba, kai ne baka fahimta ba.
Tsaya, tsaya.
Yawa, to dan tsaya, dan tsaya.
Ko bayani ne?
Wai tambaya aka ce ka yi, ba a zo babin bayanin ka ba, dan tsaya tukunna. Eh, na baka amsa, da tsaya, dakata, dakata.
Yanzu abin da nake faɗa a nan wajen ka yadda da shi?
Abin da ka faɗa a nan gurin gaba ɗaya ce nake so ka gane ta.
A'a, ba ka da hurumin da zaka ce in gane.
Ina zuwa.
Ba ka da wannan.
A to za ka gane ta.
Yawa.
Ai da sama ake.
Tunda ni na buɗe littafin na karanta, yawa, baka san yaushe na karanta ba, baka karantar da ni ba, kaga ba za ka ce kana son fahimta ba.
Gaba ɗaya. Abin da Malam Malam Nasiruddin Albani ke magana akan masail kafiya ne.
A fahimtar ka.
Akan masail kafiya ne.
Yanzu tsaya.
Amma masail uku ne.
A fahimtar ka.
Nasiruddin ba a da kowa da jahilci. Kowa ya In ji Ibn Taymiyyah.
In ji waye ya faɗi wannan magana?
Ka duba
Bari ya gama magana.
Kawo littafin da Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan.
gashi a cikin Mufid al-Mustafid fi hukm tarki tauhid wanda Muhammad bin Abdullah ya rubuta.
A ina? A ina?
Gashi nan karanta yanzu. Mufid al-Mustafid fi tarki tauhid.
Karanta.
Ibn Abdul Wahhab ya nakalto maganar Ibn
Eh, ku bashi ya karanta.
Malam Jamilu, ina gani
Taymiyyah.
A'a.
ka yi shiru ya gama
Ana ji?
Me
sai ka
Ibn Abdul Wahhab,
ya ce?
yi bayani.
Eh.
Muhammad bin Abdul Wahhab ya nakalto maganar Ibn Taymiyyah cewa masail guda uku ne. Asluddin wannan ba uzurta kowa. Masail kafiya duk wanda ya irtikabin sai ya kafirci a masail kafiya za a uzurta shi. Ba za a kafirta shi sai an masa iqamatul hujja.
Eh.
Sai kuma masail wanda suke ma'lum min ad-din bi darura wanda malamai suke kira masailul jaliya, su kuma ana takfirin mutum ne, sai dai ba a takfirin mutum biyu. Hadithu ahadin bil islam annashi bi baqiyatin ba'ida. Wayannan mutanen, mutumin da yake wani daji can bai san ma ilimi ba, kawai sai ya aikata kafircin sa, ya halatta giya, ya halatta zina, wannan duk za a musu uzuri, ko an zo an same shi ba za a kafirta shi ba.
Na'am.
Sai ba da tarif. Sai kuma hadithu ahadin bil islam, bakon musulunta,
Duk wannan bayani ne fa kake ta yi. Ini ina so ne ka kawo mana maganan mulki.
ina zuwa. To gashi ai zan karanta yanzu, zan karanta abinda Malam Muhammad bin Abdullah yake cewa.
Eh, kawo bayanin.
A takaita.
To ai kuma malam
Me Muhammad bin Abdurrahman yake faɗa? A'a, saurara. Eh. Inda ya ce yanzu waɗanda suka samu kansu ana mulkan su su kafirai ne, nan fa ka kawo.
Abinda zan karanta maka ai da nace masail guda uku ne.
Aha.
Jama'a saurara, abin da ya buƙata a gona na ce masail guda uku ne in ji Ibnu Taymiya.
Eh.
Na ce Muhammad bin Abdullah ya nakalto maganar a cikin littafinsa Mufidal Mustafid fi kufri tariki tauhid cewa akwai masail na asuluddin wanda ba a uzurta kowa kansa, akwai masailul kafiyya wanda ya tsari dan ka gane cewa malam
Na'am. Na'am. To wanne dai kake so ka yi magana a kai saboda mu takaita ne. Ba fa dan in gane ba, ka dinga maganan ka kawai. Baka san shekara nawa na karanta wannan ba wahala, kaga baka sani ba.
dan jama'a su gane cewa ba shekara nawa karanta ba.
Yawa, saboda haka ka yi maganan ka kawai.
Dan ka gane malam Nasiruddin Albani, Malam Nasiruddin Albani yana magana ne kan masail kafiyya.
Shi sai aka ce kar a buɗe wajen ba. Kar a
Na'am, yi maganan ka kawai. Ka daina cewa dan in gane, ka yi maganan ka kawai.
Dan mutane su gane, dan mutane su
Yawa. Yawa, shine. Eh. Yi maganan ka. Muna so tambayan ka ya fito ne a cikin wani usul yake.
Na
Na'am.
malam ya ce a cikin Mufidal Mustafid shafi na 15 yake cewa fata'ammal hadha wa ma fihi min tafsil ash-shubhati allati yadhkuruha a'da'u Allah. Ka kula da wannan da kuma abin da yake cikin sa.
Shi me?
Ina zuwa mana, ai karatu nake shi ma Muhammad bin Allah ne yake magana.
A'a, to ai baka yi Yake magana yanzu akan me?
Eh, akan matsalar takfirul muayyan. Dama ai yayi ne akan cewa Mufidal Mustafid fi kufri tarki tauhid, duk wanda ya bar tauhidi za a tafsirin sa.
Ba fa su kake magana cewa kai za ka yi magana akan usul, za ka yi magana usul.
Zai kawo su da ai zai kawo shine zai yi istidlali, shi zai istidlali,
To tafi kansu. Ni kawai ina so ai tambaya kake, muna so ko ka yi bayani wasu usul din kawai za ka tafi kai, tafi kansu.
zai kawo kansa yi
Zo karanta.
shi ne.
Tafi kansu kai tsaye.
Tafi kansu kan usul din. Tafi kan usul din.
To gashi abin da ya ce Muhammad bin Abdul ya yi bayaninsa, dan na so karanta bayaninsa dan shin kuɗa ce, amma tunda na ce bari na bari.
Tafi.
Yace wa qala shaykh, in ji Muhammad bin Abdul yake cewa Ibn Taymiyyah ya ce rahimahullahu ta'ala fi risalati saniyya, a cikin littafin sa risalati saniyya, lamma zakara hadith al-khawarij wa muruqihim min ad-din, lokacin da ya ambaci hadisin khawarij da kuma fitarsa a cikin addini, wa amrihi sallallahu alaihi wasallam bi qitalihim, da kuma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yaƙar su.
Na'am. Na'am.
Qala, sai Ibn Taymiyyah ya ce fa in kana ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, in ya kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa khulafa'ihi, da ainihin wato
A dinga duba wutan, microphone suna ka dinga duba na Malam Jamilu.
Yanayi, yanayi, yanayi.
khalifofinsa,
Na'am.
Batir ya sai ɗauki
mimman yantasibu ila al-islam, akwai waɗanda suke danganta kansu da musulunci, mayyan man maraqa minhu ma ibadati al-uzma, ma ibadati al-azima, wanda ya fita a musulunci tare da babbar ibadarsa, domin annabi ya ce tahzaruna salatukum ma salatihim da sauransu, wannan su ma'lumat hatta amara sallallahu alaihi zan ai ma ibi magana yake yi, hatta amara sallallahu alaihi
Okay. Ba fa abin da muke nema kake ta yi ba. Eh, aha.
Ka je kan shi kai.
wasallama.
Ka je kansa, maganan muke so.
Ba haka ake yi malam ba.
Bismillah, bismillah.
Hatta amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan bayanan jama'a duk ya karu su wallahi. Hatta amara sallallahu alaihi wasallama. Har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
A cikin maganganu ka gane Ustaz, abinda da nake so ka yi, muna so ne mu takaita. Ai na kawo maka da wabitu, na ce ga sharaɗin abinda ake zai jawo mutum ya kafirci. Da sai ka karanto mun kawai inda magabacin shi Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce mutum zai kafirce saboda wannan abun. Tunda ka ce na yi magana, ai ka ce magana mu'asiri, malami ne mu'asiri.
Ni ina gani
Ehem, masailin usul din.
Ni ina ga
Bi darura, ehem. To yanzu wannan daidan din da muke magana akai, daidan din da muke magana akai, a ina ka sa shi? Asluddin ne? To ta ina waye sa shi a cikin asluddin din? Karanto. Karanta wanda ya sa a cikin asluddin. To ina ga malam, aha, kana ci mana lokaci.
Abin da ya sa malam ya ɗauke ni daga kan gaba da yake karatu.
A'a, abin da yake akwai shine aslu. Yanzu mun gama, ka yadda da wayannan dawabit din suna nan inci wannan sharadin ka ce ka amince da su. Ni kuma ban yadda da abin da kake faɗa na cikin usul ba, sai na ce ka karanto mun, kuma baka gani ba. Tunda baka gani ba, abin da ka gani ka zo da shi ka karanta shi ne abin da mu imani da shi. Shikenan, sai mu je tambaya na gaba. Je tambayan ka na gaba, wannan dai baka gan shi ba shi.
Na'am.
To shikenan, mu je na gaba.
Jama'a saurara.
Na'am.
Tambaya ta ta gaba.
Na'am.
Tana da ita ma irtibati da wannan. Ashirku fi ibadatillahi wahdahu la sharika lahu. Yi wa Allah ta'ala tarayya a cikin bautarsa. Wannan abu ne wanda la yu'dharu fihi ahadun bi jahli.
Fa bayani kake yi, tambaya aka ce kai.
A'a, to ai shi ne, ai sai ya ce mun ba haka bane.
Yi tambayanka kawai.
Yi tambaya.
Ya haƙuri, yi tambayanka. Tambaya kawai za ka yi, kun shiru. A yi haƙuri.
Cin masu kallo, Allah muku rahama, ku jira ci gaba da wannan munazara a kashi na uku. Kai tsaye duba comment section, za ka samu link ka danna domin ci gaba da kallon wannan muƙabala.